Bismillahir Rahmanir Rahim. Duniya ta Amna, kashi na 11. Sauri yake yi ya kuma zai fita, sai kuma ya koma sama ya fito da kuɗi 50,000. Bandir na 'yan 500 500, ce, "Gashi zan baki, ba dan ina tsoron ki ba, ba don kuma tausayin ki ba. Dan ina so na fita ne kuma ina da abin yi." Kuɗin ta karɓa ta ce, Da kakka bayar mana, idan kuma ka isa ka dai ji tsoro na yaro." Wo cikin tsawar da ta razana ta ne ya ce, "Open the door." Ba shiri, jiki na rawa kam ta zaro key ba ta buɗe masa, ya fice a fusace tare da banko ƙofar kamar zai ɓallata. Ita kuwa murna da farin ciki ya kama ta, ta ɗauki 2,000, ko wanka ba ta yi ba, ta gyara hijab ɗinta ta yi waje, ko mai gadi ma bata aika ba, ta fice daga gidan. Unguwar tana kuma tafiya ta ga wani restaurant da sauri ta kuma shiga ciki ta yi oda, ta je ta yi take away na jollof rice with salad and chicken. Ta siyo lemunanta har da kuma su ice cream, yogurt da ta dawo gida ta kuma baji abinta a falo. Ta ci ta ƙoshi ta yi dam, sannan ta je ta yi wanka, ta sa wani gajeren wandonsa ta zubo, ta zaɓo fari ya mata yawa kam, amma dai ta saka haka. Ta ɗauki kuma t-shirt ɗinsa baƙa ta saka, sun mata yawa amma dai abinka kuma da mai kyau sai ta yi kyau a ciki. Haka ta gyara falon, ta ƙaro ƙarfin AC tare kuma da kunna kallo, tana kallo, tana wani can saman hannun kujera, kujeran ba za ma ta zauna a kujeran ba, ta wani ɗale kafafunta tana kuma shan ice cream ɗinta tana ta dariya. A haka da ya shigo gidan ya same ta. Kallo ya bi ta da shi ganin kayansa kuma a jikinta tana shan ice cream. Wayar caza ya fisgo da sauri ya ce, "Kayana, are you mad?" Da gudu ta cikin wani ɗaki kuma ya bi ta, da ƙyar dai ta samu ta ɓuya a toilet. Ya ce, "Za ki fito ne idan kuma kin isa, kina ji ke ce ki fito." Ta ce, "Kai ma idan ka isa ka shigo mana, baka kunya faɗa da mace, namiji da kai, ka je wai ka yi da maza mana, idan kuma ka isa ka a tumurmusa ka, kuma idan ka isa ka je mana a tumurmusa ka." Ya ce, "Za ki fito ne sai na ɓaɓɓalla ki, kuma wannan kayan da kika sa wallahi sai dai kuma a ƙone su, ban haɗa skin da ke, idiot kawai." Ya juya tare da komawa falonsa. Tunda Amna ta san kuma ta yi laifi bata sake fitowa ya ganta ba. Sai washe gari ta fito sanye kuma cikin wani lace fari, riga da siket ɗab da ita, ta yi kyau sosai. Sanda ta shiga yi tana tafiya a hankali. A main falo kam ta iske shi ya kuma yi order breakfast, ya haɗa tin su lafiyayyen gaske, ga kuma chips da egg da kuma farfesun kaji, yana dai ta ci hankali kwance. Amna ta haɗiye yawu ta fito a hankali, ya ji motsin nata amma kuma ko kallon ta bai yi ba. Ya ci gaba da cin abinsa. A gabansa kam ta durƙusa ta ce, "Ina kwana yaya Ahmad?" Sai okay, "Ina kwana yaya Ahmad?" Sai ya durƙusa, sai lokacin ne kuma ya kalle ta kaɗan ya ja uban tsaki. Ta ce, "Ni ma yunwa nake ji." Wata uwa harara ya aika mata, "Dan Allah sai mun ko na fita na siyo. Dama jiya na fita na siyo abinci na manta ma ban nemi izinin ka ba, ka yafe min." Cikin tsawa ce, "Ina ruwana da rayuwarki? Ni da za ma ki tafi ma bangon duniya ina ruwana? Wallahi ba zan je bangon duniya ba. Salon idan tashin kiyama kuma ya zo, Yajuju da Majuju su fara ta kaina. Kin ga ki daina shiga harkata. Na faɗa miki fa, ki yi rayuwarki. Momi ce dai ta kawo ki ko? To duk wahalar ki fa sai dai ki faɗa mata. Yar wahala kawai, yar walagigi kawai. Ai kuwa ni gaskiya raina ya biya da wannan abincin naka. Ka faɗa min inda ka siyo shi na je na siyo, ai ina da kuɗi. Sannan kuma ko ka bani naka na ci." Tana gama faɗan haka kam ta janyo plate ɗin chips ɗin a gabanta ta fara ci. Ta ce, "Daɗi." Sai kuma ta ɗauke plate ɗin ta gudu ɗaki ta saki. Ahmad ya dura mata a shariya ya ce, "Yau babu abin da zai hana ban karya ki a gidan nan ba. Sa'an ki ne ni?" Amna ta ce ai daga bedroom kuma sai dai ta cinye abinta tas. Ta fito lokacin kuma ya bar gidan ma. Ta kalli kwanukan da ya kuma ɓata, duk abincin ya rage bai cinye ba duka. Ta zauna gaba ɗaya ta cinye, sannan kuma ta hau gyara gida. Tana mita, mutum sai yawon jaraba kullum yana waje. Wani aikin nata kuma sai da ta gama shi sannan ta zaro ‘yar wayarta Bibo. Ta kira mama suka gaisa da baba. Ta kira Zuhura ma suka kuma sha hira. Siyama ta kira ƙarshe. Siyama ta ce, "Amarya ba kya laifi, kin tafi kin bar mu da aiki a restaurant. Yaya mutumin naki, ko an yi abin ne?"
Amna ta ce, "Allah ya kiyaye na haɗa jiki da wannan ɗan giyan. Ke Siyama, wallahi baya ƙaunar mace wannan, ko tsirara zaki zo ma a gabansa ko ba za ki birge shi ba." Dariya Siyama ta yi, "Wallahi Amna, ga masifa, kullum fuskarsa ba rahama. Abu kaɗan kuma sai masifa, wannan ba zai shiryu ba kam. Ban ga ma abin da za a masa ma ya shiryun ba. To ina ma yake ma zama ɗin da har ma wai zai fahimci wani abu? Mutumin da wai sai ma ya kwana a waje, can ko sai cikin ma tsakiyar dare ne zai dawo. Ga kuma ɗan ido na guda ɗaya da ya manne mani." Suna daidai ta surutu har suka gama. Ta fara kuma karatun Alƙur'ani, jin yadda kuma aka banko ƙofa. Ta san Ahmad ne, ko sallama dama baya yi. Yana shigowa ce, "Ke, koma ɗakin kiki karatunki ko kuma ki koma masallaci ki tare." Ganin yadda ya shigo ne a buge, sai ta tashi tsam ta yi bedroom, shi kuma ya kwanta a saman kujera. Ya kunna TV ya ƙure volume ɗin ƙarshe ma. Kiɗa ya cika gidan a manyan speakers ɗin, yana kuma sani yayi kuma dole dai Amna ɗin ta haƙura da karatun Alƙur'anin saboda yanda wai kiɗa ma yake ɗauke mata hankali. Fitowa ta sake yi, ai kuwa ya miƙe a fusace ya ce, "Ba na ce ki daina matsowa inda nake ba?" Ya ɗauki remote ya kuma jefa ta, ya jefe ta da shi da ƙarfi, jika kake yi kwas a goshinta. Sosai ta ji zafi, wajen kuma ya kumbura, ya yi mata ƙulu. Ita ma kuma ta ɗauka ta jefa masa a bayansa. Ta gudu kuma ya bi ta cikin zafin nama. Amma kam ta kulle ƙofa, haka kuma ya rabu da ita dole. Ya ce, "Za ki fito." Sai bayan sallar isha'i ne Amna ɗin ta fito, sanye kuma cikin doguwar riga 'yar ƙasar Masar mai shape sosai, wata silba kuma ba ƙarya ta yi kyau. Mayafinta ta yi rolling, ta kuma ɗauki kuɗi ta fito. Yau ma ta yi sa'a kam, sai ta gan shi kuma a kwancen yana dai cin green apple. Amna cike kuma da tsoro ta ƙaraso inda yake ɗin. Wani ƙamshi yake na musamman. A gabansa ta tsuguna ta ce masa, "Sannu da hutawa, zan je siyo abinci." Baki ya taɓe, sai kuma ya ɗauki mintuna ya ce, "Ruwana, ina ruwana?" Miƙewa ta yi, ganin kuma masifa yake ji. Kaɗan yake jira ma sai ta yi kuma ta yi tafiyarta kuwa. Ta je ta yi take away ɗinta shaf shaf. Ta dawo, lokacin kuma yana zaune da yana kallon wani American film. Sakwara da miyar kifi ce, sai ruwanta Eva da kuma fruit salad. Tana ci tana kuma kallon fim ɗin. Wayar ta ce ta hau ringing, tana kuma dubawa ta ga mama. Da sauri ta ɗaga, bayan sun gaisa ne mama ta ce, "Amna, ga fa kuɗin sadakinki baki karɓa ba." Amna ta ce, "Ina sane da su da abina, suna raina a ciki, kuma ki ɗauki 10,000 kyauta, ki ba wa baba 30,000, Zuhura kuma a bata 7,000, Siyama ƙawata a bata 3,000. Kin ga 50,000 ta ƙare ko?" Mama ta ce, "Haka ne. To 50,000 ɗin kuma a cire 5,000 biyar biyar kai a bayar sadaka. Allah ya kai ladan kabarin mamata Sumayya, Allah kuma ya mata rahama. A sake kuma cire 5,000, abba na ɗaya da ya gudu ya bar ni, a yi sadaka na yi tawassali da ita. Allah ya shirye shi ya kuma canja halin shi." Mama ta yi dariya ta ce, "To ai duk kin rabar da kuɗin kuma, ba haka ake yi ba. Zan dai cire na ba wa kowa abin da ya dace ɗin, sauran ai naki ne." Amna kam ta ce, "To ko ma dai menene dai abin da aka bar min ɗan a kai wa kawu Ismail can ƙauye ya siya wake da kuma alkama a ajiye, idan suka yi tsada sai na siyar na samu riba." Nan fa Ahmad ya ce, "Tab, riba, kuɗin riba dai, riba ai masifa ne. Ka siyi abu kuma ka ɓoye sai ya yi tsada ka zo ka wani siyarwa mutane, wannan ba business ba ne." Amna dai ta ce, "Kai, baka ga laifinka ba, baka ga laifinka ba, barasa fa kwalba nawa kake sha, kake ɗirka a cikinka? Wallahi ka yi a hankali kar hantarka ta taɓu." Tam. Hannu ya sa ya murɗe mata kunni, ta ƙwala ƙara. Mama ta waya kuma ta ji ƙarar tata, ta ce, "Lafiya mama? Wani ƙwaro ne ya firgita ni." Can baba kam ya fisge waya ya ce, "Ke Amna, dan ubanki ki wa fa mijinki biyayya, duk abin da ya ce ki bana son sakarci, kina ji? Kuma ko me ma za ki shuka, ki shuka gaskiya, ki shuka gaskiya. A to saboda mu dangwali arziki da kyau." Amna kam ta ce, "Yo baba, ai gaskiya ni a jini na take, da ita kuma aka haife ni." Dan kwalan Amna ne ya zame, layar ta guda biyu da ke soki a kanta suka bayyana. Ahmad yana gani ya girgiza kai a zuciyarsa ya ce, "Mushirika." Ita dai Amna ɗin abincinta kawai take ci, tana kuma juyowa ta kalle shi kaɗan saboda faratansa na hannu da na kuma ƙafa Da ya tara sun yi kyau, sun yi tsayi kamar arni, amma dai kuma da gani suna shan gyara wani fes da su, sai dai kuma ba a yankewa. Allah ya sa dai ka yi bacci sai na kuma yanke wannan kumbar uban faratan, Amna ɗin ta furta a ranta. Ganin tana ta kallon sa ne ya ja tsaki tare da miƙewa ya ɗauki key ɗin mashin ɗinsa. Zai fita ne Amna ta ce, "Ina za ka je da daren nan haka kuma? Ni tsoro nake ji gaskiya." Kwafa ya ja a ransa ya furta, "Momi ta gama da ni, idan ne mata illa kuma tsinuwa ta hau kaina." Juyowa ya a fusace ce, "Allah ya taimake ki, ina son nonon mamana da na sha ya bi lafiyar jikina, amma da kin gane kuranki wallahi." Amna ta kyalkyale da dariya ta ce, "Au, har yanzu nonon maman ma bai gama bi maka jiki ba? Sanda aka haife ni ko aka yaye ni ma, ko yaye ni ma ba ai ba, aka samu kuma cikin Sadiq, shi ya sanya ma ya cuce ni, na sha gubar cikinsa." Amma Amna sake kecewa ta da dariya ta ce, "To shi ya sanya ma aka ce wai ka daɗe a tsimbire baka girma ba, don momi ma ta ce wai har cutar ma kwashe-kwashe wai kai." Haka kawai Amna ta yi ƙaryan nan fa, ta ce wai momi ce ta faɗa mata. Ai ko shi da saurin fushinsa ƙwaya ɗaya tana kuma sa shi saurin fushin. Ai kan Amna ɗin kauta rufe baki. Kan Amna yayo ta rufe baki ya ce, "Uwar kwashoko nai." Amna kau ta miƙe za ta gudu, suka dinga zagaye falon. Nan kau sai da ya kama ta ya dake ta. Ita ma kauta da guduwa ta kuma samu dai ta waje. Compound da gudu kam. Fita yana huci ya hau lifan ɗinsa ya fice, sannan kuma Amna ɗin ta dawo cikin abinta. Bayan sati 2 da auren Amna ɗin, kullum faɗa suke da Ahmad, babu wani mutunci. Momi ce ta kira Amna ta ce mata, bayan sun gaisa Amna ta saki kuka ta ce, "Momi, wallahi kullum sai mun yi faɗa ya da ke ni. Saurin duka ne da shi, kuma ya ƙi ma siyo kayan abinci. Kullum sai dai na je na siyo ko kuma na aiki mai gadi. Shi ma kuma haka momi." Dariya momi ɗin ta ce kuma, "Wallahi Ahmad ya iya girki sosai a haka. Kin san ni ce fa na sallami Peter mai dafa masa abinci. Amna, ki ƙara haƙuri, ba zan turo miki kuɗin abinci ba. Yana da kuɗi. Ke ce za ki san yadda kuma za ki masa. Dole ne ya baki kuɗi. Ki zuba abinci a store ɗin. Kin gane ko?" "Na ji to," ta furta wa momi ɗin. Bayan sun gama wayar ne Amna ɗin kuma ta zauna ta yi tagumi. Tana saka ta ya za ta kuma sa ma ya siyo mata kayan abinci ɗin, ko ba da ma kuɗinta ko ba da kuɗinta ya siyo ma, tunda dai kuɗin hannun nata ma sun kusa ƙarewa. Bayan ta yi shirin bacci ne cikin wata riga da wando farare masu laushi, ta zuba kuma kyau ciki. A falo ta zauna tana kuma jiran sa aikuwa. Ta ci sa'a yau ana sallar isha'i ya shigo gidan. Yana tafiya da ƙyar da yanda yake ma gadara, yana nuna yau bai yi ma shaye-shaye da yawa ba. "Sannu da zuwa," Amna ɗin ta furta. Ko kula ta ma bai ba, direct sama ya haye. Ya faɗa toilet, wanka ya fito tare da kuma gabatar da sallar isha'i ɗin. Ko addu'a ma bai ba, ya miƙe kuma ya saka wasu kayan bacci ɗin dark blue mai dogon fari, mai ɗigon fari, riga da wando. Fresh milk ya sha, sannan kuma ya kwanta a gadonsa. Nan take bacci kamar ya kwashe shi mai nauyi. Amna ta biyo shi cikin ɗakin nasa wanda ba ta shiga sai dai idan za ta gyara shi. A hankali ta yi knocking, shiru ta ji, ta yi sallama shiru, sai ta buɗe ƙofa a hankali, saman gadon ta hango shi ya wani ɗaya yana baccinsa. Amna ta yi murmushi ta ce, "Allah sarki, ya yi bacci." A gefen gadon kam ta zauna a hankali gefen ƙafafunsa, nan take kam ta tuna da ta ga faratansa ya tara sun sha gyara. Room ɗin nata ta koma ta ɗauko razor blade sabuwa dai sabuwa ta ɓare ta. A tsorace ta yi shahada kam ta ɗan riƙe yatsan nasa kaɗan, sannan ta fara yanke masa farcen nasa da ya tara kuma yana gayu da abinsa. Ta fara yanke su guda ɗaya bayan ɗaya, gashi kuma da nauyin bacci, har ma ta gama ɗin hannayen nasa bai ko motsa ba. Kawai baccinsa yake sha. Ta dawo ƙafa ma ta yanke masa su tas ta gyara, ta kuma kwashe farcen da ta yanke ɗin ta zuba a shara. Ta zo kuma ta duka, ganin kuma bai da niyyar dai tashi, ta haƙura dai ita ma ɗin ta koma ɗakinta. Bayan ta kashe masa hasken wutar, ta kuma ɗan rufa masa blanket saboda ta ji akwai sanyin AC yayi yawa a ɗakin. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan sai idan Allah ya kai mu.
Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna.